Ya tashi daga Abuja zuwa Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha kenan.
Na'am.
Ya yi tafiyar ne domin wakiltar Najeriya a taron Majalisar Ɗinkin Duniya na biyu kan tsarin abinci, wanda taron zai gudana daga jiya 27 zuwa gobe 29 ga wannan wata na Yuli.
Na'am. Na'am.
Sannan shi Shettiman zai kasance tare da shugaban duniya domin tattauna batun gyaran tsarin samar da kofi da kuma halartar wasu taruka na gefe da suka shafi tabbatar da tsaron abinci a Najeriya.
Na'am. To, ta Majalisar Ɗinkin Duniya kin san tana da fannoni da dama, kuma koyaushe duk abin da ya shafi al'ummar duniya a iya cewa ita tana yin uwa ce makarɓiya.
Na'am.
Duk da dai a wannan zamanin ta shiga tsaka mai wuya saboda janye tallafi da gwamnatin Trump ta Amurka ta yi a yawancin abubuwa, musamman shi wannan harkar abinci.
Na'am. Haka.
Yau ko kwanan nan an ji ita hukumar samar da abinci ta duniya, wato World Food Program, ta sanar da cewa za ta rage abincin da take bayarwa a arewa maso gabashin ƙasar nan. Kin san kuma waɗanda ake ba abinci a arewa maso gabashin ƙasar nan yawanci sun shafi 'yan gudun hijira da suke sansanonin 'yan gudun hijira waɗanda dalilin rigingimun Boko Haram da ISWAP da sauransu aka samu ƙaruwarsu.
Ikon Allah. Sosai. Daban-daban ba. Ya raba su da muhallansu. Na'am.
Mata suka zama zawarawan dole, suka zama iyayen marayu, aka bar su aka mutu aka bar su da marayu. So da yawa yawansu ba sa garuruwansu na asali. Mutanen da suka daɗe suna noma da kiwo da harkar su domin samun kifi a matsayin sana'a duk sun zama yanzu sun zama gajiyayyu mabarata, da haka dole sai an samu wani tallafi. Gwamnatin jihar Borno tana iyaka ƙoƙarinta, amma kuma ƙoƙarin nata dole ba zai kai abin da ake nema ba, saboda abubuwan da ake bata na kuɗi ba wai akan 'yan gudun hijira kawai zai ƙare ba.
Gaskiya. Na'am.
Akwai sauran al'umma su ma kuma da suke rayuwa suke lara akan gwamnati.
To fa.
Harkar ilimi na nan, harkar lafiya na nan, gina tituna, musamman al'amarin tsaron nan kullum yana nan, shi ma kamar sabo ke sake dawowa.
Haka ne. Sosai. Haka ne.
To da haka wannan taro da mai girma Kashim Shettima ya tafi halarta a Habasha, a Addis Ababa birnin ƙasar Habasha, yana da muhimmancin gaske. Muna fata a zai wakilci Najeriya wakilci mai kyau yadda za a waiwayi al'ummar da za su wato samu koma baya game da harkar abinci, musamman a wannan lokaci da Amurka take janye tallafinta ga Majalisar Ɗinkin Duniya, da sauran al'amura da za a tattauna wanda za a sauƙaƙa manoma.
Na'am. To fa.
Yanzu manoman Najeriya babban abin da suke buƙata a inda zuwan Kashin Shettima zai amfani gare su shine taki ya zama na ya wadata a Najeriya.
Haka ne. Taki mai kyau gaskiya shine yake sa suke samun matsala wani sa'ilin rashin taki, kaga manomi ba shi da yanda zai yi.
Eh, farashinsa. Duk abu yadda ka kai ga kana son kai noma, tunda yanzu an riga an saba da ƙasar noman Najeriya sai an sa takin zamani.
Haka ne. Haka ne.
Da can aikin ga kashin dabbobi da yawwa an dogara, kuma lokacin ba mu yawa ba, ɗan abincin da muka noma ya ishe mu.
Da ba a san takin zamanin ba shi ake amfani. Haka ne. Haka ne.
Manomi yana da abincinsa da idan har damuna ta zo zai buɗe rumbunsa ya riƙa amfani da shi a hankali har kafin ya sake noma kaka ta zo.
Haka ne.
Dabbobi su ake sayarwa a buƙatun yau da kullum. Amma yanzu ya kai manomi abincin da ya noma ɗin ma ba za a iya ajiyewa, sayarwa yake.
Sosai. Ina ɗauka ake saidawa wani sa'ilin kuma ma ba a ɗauka a kai kasuwar sai ka gani sayarwar ya gagara.
Yauwa saboda Eh,
Dan ni a kwanan nan akwai manomin da na gani ya ce ya fitar da kayan amfanin gonar ya kai kasuwa ya sayar ya sai taki, wallahi siyan ya gagara.
ta saboda yanzu farashin abinci ya karye.
Haka ne.
Kuma babban abin da manoman suke fuskanta yanzu shine ko dai su yi noma su faɗi, ko kuma su ƙi noma su su zauna da yunwa, ƙasa kuma ta samu tawaya na wadatar abinci.
Subhanallah, subhanallah.
To da haka muna fata wannan taro da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya a Habasha, a wato Addis Ababa birnin ƙasar Habasha, wanda dama ita ce shalkwatar a ƙungiyar haɗa kan Afirka. OAU, tun da aka ƙirƙire ta shekaru kusan 60 ko 50 da wani abu da suka wuce, Addis Ababa ita ce a mazauninta, a nan babban ofishinta yake. Kamar da ECOWAS Najeriya ita ce shalkwatar ta, to ita kuma OAU shalkwatar ta ita ce Addis Ababa.
Ita ce kan Habasha kenan ko?
Eh, ita ce birnin Ethiopia da ake kira Habasha.
Birnin Habasha. Haka ne.
To kaga wannan taro yana da muhimmancin gaske. Muna fata mutane da ƙungiyoyi da suke son su cigaba da tallafa al'umma masu rauni a duniya za su halarci wannan taro, kuma za su yi ƙoƙarin ciki wannan gibi wanda Amurka ta bari na ƙin ba da tallafi domin a hukumomin samar da abinci na duniya su ci gaba da tallafa masu rauni a duniya.
Amin, amin.
To bari mu je ga labari na biyu, mu dawo nan jihar Kano. A 'yan kwanakin nan ka ji turka-turkar da ta faru tsakanin Honorable Ibrahim Ali Namadi, kwamishinan sufuri na jihar Kano, wanda ya karɓi belin Suleiman Aminu Ɗanwawu, wanda ake zarginsa ko kuma ce aka tsare shi sakamakon
Tuhumarsa da safarar miyagun ƙwayoyi.
zarginsa da safarar miyagun ƙwayoyi. Shi kuma wato kwamishinan sufuri na jihar Kano ya je belinsa. To kan wannan abu ka san an yi turka-turka, an ta maganganu da yawa. To akan wannan batu gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamiti bincike na musamman domin gano gaskiyar lamarin da ya sa shi kwamishina ya yi belin wannan mutum. Wanda kwamitin na mutane takwas zai kasance ƙarƙashin jagorancin mai baiwa gwamna shawara kan harkokin shari'a da kundin tsarin mulki, Barista Aminu Hussein. Wanda kuma mambobin kwamitin sun haɗar da Barista Hamza Haladu da Barista Hamza Nuhu Ɗantani da kuma wato Darakta Janar na Hukumar Ayyuka na Musamman, da Major Janar Muhammad Sani mai ritaya, da Kwamar Kabiru Dakata, da Farfesa Maman Mustapha daga Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil. Sauran kuma mambobin su ne Alhaji Abdullahi Mahmud Umar daga Hukumar Kula da Ma'aikata da kuma Hajiya Bilkisu Shehu Mai Mota, babbar sakatariya a Ma'aikatar Gudanarwa ta Ayyuka na Gwamnati SSG, wadda za ta kasance sakatariya a cikin wannan kwamiti. Waɗannan su ne mambobin kwamitin da shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa domin bincike na musamman domin su gano dalilin da ya sa shi wannan kwamishina ya yi belin wannan mutum da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi.
Gaskiya ne. A kin san an ce shi wanda ake zargi koyaushe wankakke ne har sai ranar da kotu ta tabbatar da cewa yana da laifi.
Na'am. To.
Ɗaya daga cikin abin da mutane suka yi ta, musamman waɗansu lauyoyi suka yi ta kawo kariya ga shi mai girma Ibrahim Namadi Dala kenan.
Na'am.
Cewa a matsayin shi wannan wanda ake zargi ko kuma hukumar NDLEA ta gurfana tana tuhumarsa cewa shahararren dillalin miyagun ƙwayoyi ne a Kano.
Na'am.
To wannan bai hana in an nemi a yi belinsa wani ya je ya belinsa ba.
A je a yi ba.
To amma matsalar inda take a nan shi mai girma kwamishina, kwamishina ne a gwamnati, gwamnatin da take so ta yaƙi shaye-shaye da maye da kuma safarar miyagun ƙwayoyi, wanda an tabbatar yana da alaƙa da rashin tsaro da ke faruwa na faɗan daba da ƙwacen waya da matasanmu ke ciki, da kuma gurɓatar halayyar matasanmu ma da yawa.
Da kuma safarar miyagun ƙwayoyi.
Yau ka ji a gidan aure mace ta kashe mijinta, ko miji ya kashe matarsa, ko ɗan gida ya ɗauki wuƙa ya yanka mutanen gida, ko yara sun haura gidajen matan aure sun kashe amarya, ko an kwashe kayan lefenta an yi wa gida kaca-kaca.
Subhanallah.
Duk wannan an yarda cewa aikin ƙwaya ne.
Subhanallah.
Duk mutumin da yake cikin hankalinsa da wahala a ce zai je ya aikata irin waɗannan ɗanyen aiki.
Gaskiya ne. Ba zai aikata wannan abun ba. Haka ne.
In kuwa za ka ga mutum ya yi, to taurin zuciyar tasa ya yi yawa.
Haka ne.
Amma inda tallafin maye, to dama wannan abu a cikin sauƙi za a je a yi shi. A tsakanin su ma su ta ɗaukar makamai suna daɓa juna. To kuma a ce a gwamnatin da ke yaƙi da wannan, da take ta fafutukar wannan abu a shawo kansa, sai aka samu ɗaya daga cikin wanda su suke tsara wa jama'a manufofi na tafiyar da al'amuran rayuwa, ma'ana su ne gwamnati, kuma an same shi ya je belin wanda a ƙarara an tuhume shi da aikata irin wannan miyagun ayyuka.
Subhanallah. Gaskiya ne.
To kin ga akwai ayar tambaya akan wannan.
Subhanallah.
Kuma idan za mu koma baya, lokacin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna ta jihar Kano ta fara yanke ko kuma dab da za ta yanke hukuncinta na farko, Ibrahim Namadin nan da shi da wani su ne suka gargaɗi waɗannan alƙalai a faifan bidiyo, wanda ya tada hankali ya mutsa hazo, har alƙalan nan suka tsorata suka ƙi zama a Kano su yanke wannan hukunci, suka tafi Abuja.
Na'am. Na'am.
Daga baya ne da abubuwa suka lafa, kuma aka je kotun koli, Abba Kabir Yusuf ya tsira da kujerar gwamnan jihar Kano, shine aka dawo da wannan ɗan taliki a cikin harkokin gwamnati.
To fa.
To kaga ya kamata a ce duk mutumin da aka taɓa irin wannan al'amari da shi, to kar ya kuma taɓa yin wani abu wanda zai ja wannan gwamnati jin kunya ko tozarta a idanun duniya.
Gaskiya kam. Gaskiya kam. Ko da kuwa ɗan da ya haifa ne a cikinsa.
Yawwa, to shi yasa ina ganin abun ya tada hankali ya yamutsa hazo sosai.
Gaskiya ne. Haka ne.
Lauyoyi waɗansu su ce ya yi daidai, Amma ƙungiyar su gabaki ɗaya ma cewa ta yi a binciki me yasa ya aikata wannan, ƙungiyar lauyoyin kanta ta Kano.
Me dalilin ma da ya sa? Mm. To. To.
Sannan kuma an ce hatta muƙarraban gwamnatin a ra'ayoyi sun rabu.
Mm.
Waɗansu suna ganin ba wani abu na ba daidai ba.
Mm.
Waɗansu kuma suna ganin a matsayinsa na ba ƙashin kansa yake zaune ba.
Mm.
A'a, wakilin al'umma ne, tunda kwamishina ne a gwamnatin jihar Kano.
Na'am. Mm.
Ya kamata a ce duk abin da zai yi ya ciza ya hura kafin ya ɗauki mataki.
Haka ne. Gaskiya kam.
To dole ne mai girma gwamna hankalinsa ya tashi ya damu, ya ga cewa a gwamnatinsa an ɗora ta a wani sikeli na jarabawa.
Mm. Mm. Mm.
Gwamnati ce da ke goyon bayan shaye-shaye da fatocin miyagun ƙwayoyi, in ko haka ne to lalle faɗan daba da ake yi tana da hannu a ciki kenan da ƙwacen waya.
Mm. Gaskiya, gaskiya kam, gaskiya.
Da haka dole ne ta wanke kanta, ta kare kanta.
Mm. Mm.
Shi yasa gwamna ya garzaya ya kuma a naɗa wannan kwamiti. Sai dai abin da jama'ar gari ke faɗa har yanzu shine kyautu ya ce nan take mai girma gwamna ya dakatar da wannan kwamishina.
Gaskiya. Mm. A lokacin da aka ya je, haka ne.
A wannan magana ta taso ta yamutsa hazo.
Ai ka san daga baya baba ya ana yin hakan da maganganun suka fara yawa, nan da nan ya fito ya ce ya janye wannan beli da ya yi.
Eh, gaskiya ne.
Duk da ya bayyana cewa kamar akwai alaƙa ta jini, kamar saboda zumunci ya yi.
Mhm.
Wasu suna ganin cewar duk da haka hakan ba abu ne mai wannan ba, amma ana yi take da maganganu suka fara yawo, suka fara yawa, ya fito ya janye kalamansa na cewar ba kuma kalamai ba ne ba ma, belin da ya riga ya je ya ce ya janye saboda shi ya ce wai shi ba shi da masaniya akan.
Mm. Kuma sannan shi kansa wanda aka yi belin an ce shi ma an neme shi a rasa.
To fa.
Kuma ɗaya daga cikin dama abin da ake jin tsoro kenan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na gani? Dan an ce ya kashe wayoyinsa. Tunda ya kashe wayoyinsa kuwa
Ya riga ya yi belin nasa, ya riga ya fito. Kenan.
ya fito, ai dama in aka riga aka ba da beli ai mutum fitowa.
Ya riga ya fito, duk da ya ce ya janye, to kuma an neme shi, ka gani a yanzu an rasa.
Yawwa. Yawwa, an rasa. To kin ga inda rigima ta ƙara rincaɓewa kenan.
To dole ka gani ko akwai ayar tambaya, don inda gaskiya ka ga babu inda zai kama hanya ya ce zai tafi.
Yawwa. Mhm.
To wannan kwamishina Allah ya fitar da shi.
To wannan shine abin da ake ciki. Muna fata wannan kwamiti da aka kafa za su duba kowane ɓangare.
Amin.
Kuma alhamdulillah ƙwararru ne, tun daga baristoci ma har wajen guda uku a ciki.
Mm. Mm. Haka ne.
Ga kuma ƙwararrun ma'aikatan gwamnati, ga ita kanta babbar sakatariyar kwamitin PAMSEC ce a gwamnatin Kano.
Gaskiya ne. Sakatariya. Mm. Haka ne.
Kuma ta daɗe da gogewa da ƙwarewa a aikin gwamnati, ita Hajiya Bilkisu, duk da ta ma sha zama a ofishin SSG tsawon shekaru ɓangaren protocol.
Gaskiya ne. Shehu ɗan wuta ba. Ƙwarai da gaske.
Eh,
Wanzun ma kuma ai kaga a nan ɗin taken ba, a nan take daga nan.
a nan take.
Waɗannan dai su ne kwamitin da shi mai girma gwamna ya kafa.
To yanzu al'ummar Kano sun zuba ido, sun kasa kunne su ji mai kwamiti zai miƙa mai girma gwamna, shi kuma wane mataki zai ɗauka.
Mm. Mm. Haka ne. To, Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. To bari mu je ga wannan batu kuma.
Amin amin.
Matar marigayi tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ta bar garin Daura a jiya Lahadi ta koma jihar Kaduna da zama. Don ka san dama ina ga bai daɗe da komawa Kadunan ba ko? Ciwon ya tashi kuma Allah ya yi masa rasuwa.
Sai ajali ya zo ba. Mm.
To ta gama karɓar gaisuwa, tunda ka san dole 'yan uwa da abokanan arziki musamman a nan garin na Daura, kuma da yake a nan kabarinsa yake, a nan kuma aka je aka yi jana'iza, to yawanci mutane dole nan za su riƙa tafiya suna zuwa suna kai gaisuwa.
Mm.
To ina ganin hakan ya sa ta zauna ta ɗebi kwanaki, wanda kuma a jiya Lahadi ta tafi jihar Kaduna bayan ta shafe kwanaki a Daura tana karɓar gaisuwa. Da mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Dr.
Gaskiya.
Hadiza Sabo Balaraba ce ta jagoranci tawagar gwamnatin jihar wajen tarbar ita Hajiya Aisha a filin jirgin sama na Kaduna a ranar Lahadi jiya kenan.
Mm.
Daga cikin waɗanda suka tarbe ta akwai shugabar majalisar dokokin jihar Kaduna Munira Suleiman Tanimu da wasu manyan jami'an gwamnati. Kuma haƙiƙa baba ta samu kyakkyawar tarba, su al'ummar jihar Kaduna suna faɗin cewa ba za su taɓa mantawa da marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba domin ci gaban da ya kawo ga ƙasar Najeriya.
To, na farko dai ita Hajiya Aisha Buhari muna ƙara mata ta'aziyya na rashin mai gidanta da ita da 'ya'yan marigayi Muhammadu Buhari, duk muna ƙare musu ta'aziyya da 'yan uwansa da suka rage na jini, duk mune musu a wannan wato ƙara jaddada ta'aziyyarmu.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Amma ni ban taɓa zaton iyalan Muhammadu Buhari a cikin wannan ɗan lokaci kaɗan za su bar birnin Daura ba.
Mm. Mm. Mm.
Ni na sa rai cewa Aisha Buhari ko bata gama takaba a Daura ba, ni na sa rai za ta kai kwana 40 a Daura.
Sai an yi 40? Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Abin da ya sa maraicin Zai wa mutanen Daura yawa. A ce Muhammadu Buhari sun rasa shi, ya tafi har abada ba za su haɗu da shi ba sai a lahira.
Yawa, haka ne. Gaskiya. Mm.
Kuma a ce iyalinsa su ma 'yan kwanaki kaɗan sun tattara nasu ya nasu sun bar Daura.
Mm.
A gaskiya in a Daura mutum yake, na tabbata zai ji ba daɗi.
Ba zai ji daɗi ba.
Yanzu in za a je a yi jin ra'ayin jama'ar Daura, gaskiya na san za su nuna sun yi kewar wannan al'amari.
Mm. Mm. To baba, ai wasu za su yi tambaya su ce to shi shin dama shi gidan nasa na Daura ba gidansa ba ne ba?
Gidansa ne, ba ne ai alkawarin ma da yawa jama'ar Najeriya in ya gama mulki Daura zai koma da zama.
Mm.
To amma katsam sai ya tashi ya koma Kaduna.
To kuma me isa? Mm.
Kin ga Kaduna a GRA yake, duk da Daura ɗin ma gidansa ne kewaye da security da komai, amma dai zai fi sauƙi a ce a Daura an je wannan gida.
Mm. Haka ne. Mm. Mm. Gaskiya. Mm.
Kuma na tabbata yanzu ɗan zaman da aka yi na makoki, waɗanda suka riƙa nan ne wajen cin abincinsu daga safe har dare suna da yawa.
Haka ne.
Talakawa waɗanda ba su da cin yau ba su da na gobe.
Gaskiya kam. Da yawa.
Haka kuma ci gaba da zaman Aisha Buhari a wannan gari zai tallafa musu, kuma na ɗauka za ta ma zauna wani tsawon lokaci yadda za ta zo ta cuɗanya da al'ummar gari, ta ɓullo da wani tsari na tallafa rayuwarsu.
Mm. Gaskiya da al'ummar garin na Daura ba? Mm.
Ko da yake dai ba mu san shirinta ba, tunda yanzu zaman ibada take, zaman takaba take, dole a yi mata uzuri.
Gaskiya kam. Gaskiya ne. Mm. Mm. Kuma gaskiya kam, kuma baba zan iya cewa ko ta yi hakan ne saboda ka san al'umma za a yi ta yawan zuwa gaisuwa kullum dai, ka san gidan nan a yawan zuwa akwai wani in ya zo ba zai ji daɗi cewar ba ta fito ba.
Kuma mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Na sani ba za ta huta ba. Mm.
To ba mamaki ko da yin hakan ta so ta keɓe kanta ne ta je ta kammala ibada, ba dai mu sani ba dai.
Gaskiya ne, watakila in ta gama kuma akwai tsarin da cewa birnin Daura mahaifar mai gidanta.
Mm. Ko za ta yawwa, haka ne. Mm.
To Allah sa haka.
Amin ya rabbi, shi kuma Allah ya ji kansa da rahama da dukkanin musulmi baki ɗaya.
Mm. Amin. Su kuma mutanen birnin Kaduna su kuma za su ce ai rashin Daura su kuma samun su ne.
Haka ne.
Yawwa.
Kamar yaya baba?
Mutan Daura sun yi rashin ganin iyalan Buhari, to su kuma da ta dawo nan su kuma za su ce to su kuma hannu biyu sannu da zuwa.
Mm. Su kuma yanzu Kaduna su kuma maraba hannu bibbiyu, ai sun karɓe ta kam da murna da kuma farin ciki sosai.
Yawwa. Gaskiya ne.
To Allah ya musu rahama baki ɗaya.
Amin amin.
To baba, sakamakon wato ibtila'in da ya faru na jihar Neja wanda aka sami kifewar kwale-kwale a ƙaramar hukumar Shiroro wanda ya kife da 'yan kasuwa da al'umma da dama a ciki.
Mm. Mhm.
An yi nasarar ceto mutane 26 bayan kifewar kwale-kwalen na ƙaramar hukumar Shiroron ta jihar Niger da ke arewa maso tsakiyar Najeriya kenan.
Mm. Mm.
Kwale-kwalen na ɗauke da 'yan kasuwa da ke kan hanya zuwa cin kasuwar Zumba a yankin Kwata a ranar Asabar kenan.
Mm.
Da kuma hukumar agajin gaggawa ta jihar Neja ce ta ceto mutane 13, ta ce kai mutane 13 sun mutu a cikin hatsarin kwale-kwalen da ke ɗauke da mutane 39.
Mm.
Kaga mutum 39, an ceto mutum 26 kawo yanzu.
Mm.
Kaga kenan akwai ragowar wasu al'ummar a ƙasa wanda har yanzu ake lalabansu.
Mm.
Amma a cikin waɗannan mutane 26, mutum 13 daga cikinsu sun rasu.
Mm.
Kuma ragowar har yanzu dai ana lalabansu ba a gansu ba. Wala Allah ruwa ya kaɗa su yayi wani gurin da su da rai babu rai, Allah shi ya bar wa kansa sani.
Kansa sani. Mm.
Mm.
To, na farko da Hajiya Binta, a madadin wannan gida da wannan shiri na Ina Kwana, muna miƙa alhininmu ga al'ummar da abin ya shafa a jihar Niger, wanda suka mutu Allah ya sa sun huta, wanda kuma suke da rai suka kuɓuto Allah ya ƙara musu tsawon rai mai amfani ya kuma ba su lafiya, ya kuma cire musu damuwa.
Mm. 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 Amin. Amin. Amin, amin. Amin, amin.
Amma har kullum babban maganar da za mu ci gaba da tunasar da kanmu shine duk wani al'amarin rayuwa Allah ya ba mu damar mu tsara yadda za mu rayu ba tare da mun cutar da kanmu ba.
Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
Ma'ana kowane irin tsarin sufuri an yadda yawan jama'a, yawan nauyi, yawan kaya da za a riƙa sawa a cikin wannan.
Mm. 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 Mm.
Ko a ƙasa ake, ma'ana mota, tirela, ƙaramin mota, babban mota, duk akwai adadin da aka yadda a zuba, sannan akwai adadin tafiyar da za a yi a kan titi.
Mm. Mm. A saka a cikin shi.
Daga nan in ka tashi zuwa can ana son kai awa kaza kafin ka je wuri kaza, saboda kar ka gudun wace sa'a.
Mm. Na'am. Mm.
To kuma abin da ya shafi ruwa shi ma haka yake.
Mm. To fa.
Bai kamata a ce a mutane jirgin ruwa ko kwale-kwalen da aka yi ɗauki mutum 20 an zuba masa mutum 30, kaga daga nan dai ka ƙara masa mutum 10.
Mm. Mm. Har da tara. Gaskiya kam.
Na biyu, yadda na san al'adar mutanenmu, musamman in cin kasuwa za a tafi da dabbobi, da babura duk zuba su ake a cikin kwale-kwale.
Mm. Mm. Za a lafta kaya. Subhanallah. Mm. Mm. Kwale-kwale.
Sannan kuma waɗansu mutanen suna da ƙiba sosai, shi ma ya kamata a riƙa la'akari da wannan.
Gaskiya ga nauyi. Gaskiya.
Yawa nauyin mutanen da suka shiga cikin kwale-kwalen shi kansa wani abun a la'akari da shi ne.
Mm.
Da haka idan ma kwale-kwale mai cin mutum 20 ne, to muddin mutum 5 suna da ƙiba sosai suka shiga, ya kamata a ɗauke su a matsayin su 10 ne ko su 8.
Gaskiya kam.
Saboda ƙarin nauyi da Allah ya ba su.
Saboda shi ba kamar mota ba ne ba.
Ba kamar mota ba ne.
Mota za a yi ta mata lodi, a yi ta wanda shi ɗin ma hatsari ne.
Shi ma bai kamata ba.
Gaskiya shi ma bai kamata ba.
Ɗan suna mata kirari wai roba ce, wai buɗawa take.
To, a'a.
In ji masu son ai overload kenan.
Lallai kam.
Ai mota roba ce. To shi kuma kwale-kwale ban sani ba ko balo-balo ne ko ya oho suke.
Kuma baba, abin da zai baka mamaki shine abun nan yana faruwa ko kuma mu ce duk shekara.
Kowace shekara.
Ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba. Yanzu a shekarar da ta gabata ta 2024, aƙalla ba a ƙasara ba garuruwa nawa aka samu irin wannan ibtila'in na kifewar kwale-kwale.
Daga Kebbi zuwa Niger zuwa Jigawa, abubuwa da yawa sun faru da Kaduna.
Mm. Gaskiya. Kuma duk an rasa rayuka a ciki.
To kuma a ce duk shekara sai a sake maimaita wannan kuskure?
Saboda Allah.
Kaga ya kamata hukumar da ke kula da sufurin ruwa ta ƙasa, National Inland Waterways Authority NIWA, da ke da shalkwata a Lakwaja.
Mm. Mm. Haka ne.
Kullum muna faɗa wannan hukuma, jama'a da dama ban san ta ba.
Gaskiya.
Aikinta ne. Ko ɗazu a shirin Ina Kwana rediyo, abun mamaki, akwai wanda ya bada gudunmawa da ya bugo waya, ya ce shi kansa sanda ya san wannan hukuma a nan Kano a wajen karɓar haraji.
Mm. Mm. Mm.
Sai a haraji ake ganinta.
Ikon Allah. To.
Amma aikin zuwa a tsawatarwa mutane a hana su yin overload a bakin koguna ba sa yi.
Kuma ana yi.
In ma suna yi, to dai ba sa yi yadda ya kamata.
Gaskiya. Mm.
Tunda ba a ce ga baki ɗaya ba sa yi ba.
A'a, lodin ana yi, ba wai ai su aikin nasu ba, na ce lodin ana yi, tun daga shi da ba a yi ɗin ba za a riƙa samun irin wannan ibtila'in ba.
Da ba overload da ba za a yi wannan haɗarin ba. Ko ba komai dai in ƙaddara ta zo ƙaddara ce, amma ba ƙaddarar da kana gani idan ka zuru-zuru ka je ka shiga cikinta ba.
Gaskiya. Haka ne. Mm. Ka je ka faɗa ba, gaskiya.
A gani? Da haka ya kamata lallai a ɗauki mataki sosai.
Gaskiya kam.
Sannan ita kuma wannan yanki na Shiroro, kin ga yana ɗaya daga cikin dawa yanki mai ruwan gaske.
Mm.
Saboda ɗaya daga cikin matatsun ruwa ma da ke samar da lantarki a ƙasar nan a Shiroro yake.
Gaskiya kam. Haka ne.
Kuma tsawon shekaru ni na san akwai gada da ake so a yi a kan kogin Kaduna, wadda za ta sauƙaƙa mutanen wannan yanki shiga ruwa a matsayin hanyar sufuri.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
To ban san inda wannan aiki ya tsaya ba. Idan aka gama wannan aiki, tafiyar daga Minna ma zuwa Kaduna, in da ana awa 2 ko awa 3 saboda kewaye da za a yi ta kan hanya Abuja, to zai dawo bai fi awa 1 da 'yan mintuna ba in an gama wannan aiki.
Shi ne ai. Mm. Mm. Na'am. Gaba ɗaya. To fa.
Gada ce za a yi ta akan kogin Kaduna, ta biyo ta Shiroro, sannan ta tafi sauran yankunan jihar Niger.
Mm. Mm. Kaga ko za ta sauƙaƙa wa al'umma da an yin.
Kwarai kuwa, dan ni har Shiroron na taɓa zuwa, a nan ne ko na samu wannan cikakken bayani a wajen manyan jami'ai da ke kula da wannan tashar samar da lantarki ta ƙasa ta Shiroro.
Ikon Allah. Mm. Wato ruwa ne baba ba kaɗan ba kenan.
Ruwa ne ba kaɗan ba, kogin Kaduna ne ya zo ya taho ya makaifa ya taho har wajen jihar Niger ɗin, ya haɗu da nan shi a ƙaramar hukumar Shiroro.
Maɗuɗi. Mm. To. Mm.
Da haka ya kamata wannan aiki manyanmu na arewa su tashi tsaye su matsa lamba ga gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya zama ɗaya daga cikin ayyukan da za a yi mana a arewa ya amfane mu.
Mm. Mm.
Na farko zai sauƙaƙa mana zirga-zirga musamman daga Kaduna zuwa Minna, ba sai an bi ta hanyar Abuja ba.
Mm. Haka ne. Mm.
Sannan kuma zai rage wa mutane shiga kwale-kwale da jirage masu haɗari, jiragen ruwa.
Mm. Mm. Mm.
Maimakon haka sai a riƙa tafiya a mota ta wannan yanki.
Haka ne. To shi dama haka ne, shi dama baba kwale-kwale yakan ɗauki irin waɗannan adadin mutane haka?
Kuma zai buɗe garuruwa a yanki.
Ca nake ai bai fiye ɗauki, akwai manya-manyan kwale-kwale kenan.
Ana yi. Akwai manya-manya, akwai ƙanana, amma irin wannan ƙananan ma ana yin ganganci.
Ikon Allah.
Akwai kasuwar Garu a nan in ka wuce Challawa.
Gaskiya fa. Mm. Mm.
Da ina cin kasuwar shekaru kamar 30 zuwa 40 da suka wuce.
Shi ma sai an haura ruwa kenan.
Da, amma yanzu an yi gada ita a kanta.
To.
Yanzu ta an yi titi, abun ya zama tarihi.
Mm. Haka ne.
Amma a lokacin ni kaina na sha shiga kwale-kwale in je kasuwar kuma in sake dawowa.
Mm. Ikon Allah.
Eh.
To amma baba, baka ganin cewa waɗannan kwale-kwale ɗin ko su kansu irin ba su da kyau, ba su da inganci, shi ma hakan yana kawo irin faruwar eh.
Akwai rashin kyau da rashin ingancin, tunda kamar ɗazu ɗaya daga cikin wanda muka tattauna da shi ɗin ya ce an je za a shiga kwale-kwalen, sai Fullahi Sharukan ne ma bugo waya.
Mm. Mm. Na'am, na'am.
Ya ce sai aka ce ya huje, ruwa na shigowa tun kafin fa a fara lodi. Sai aka tambayi mai kwale-kwalen, sai ya ce ai wannan ai ba na abu ne, ai Wannan abin da aka saba da shi ne yau da kullum.
To, to. A to ko ni inda ni a ciki baba ai ba zan shiga ba.
To ai shi ma kin shiga yayi.
Ka ga ruwa yana shigowa, ka san ruwa kuma idan ya shigo ya cika gurin dole dai ai sai ƙasa kuma.
To ai kamar yadda ake tarar da mota ne tayunta sun siɗe. Amma a lafta mata mutane dabbobi a hau hanya, kuma an maka haɗari a ce wai Allah ne kawo. Saboda shi Allah baya magana.
Tabɗijan. Wato yanda su ma kamar tituna akwai hukumar da take kiyaye
Akwai, ita ce National Inland Waterways Authority.
Su kuma su ne to ya kamata a ce ai wannan hukuma tana kai ɗauki ko kuma
Tana ma hana wannan overload, ko ina ta zuba ma'aikatanta ta tabbatar da cewa duk wani wuri inda dole sai an hau ruwa sannan za a yi sufuri, za a je nan da can. To tana da jami'anta da suke tsawatarwa, in kuma aka ce za a yi overload ta hana yin lodin gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
To masu kallon mu, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a cikin shirinmu na sharhin kanun jaridu. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan shirin. Za mu ji hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu je ga wato ɓangaren mu na mu tattauna. A dakace mu.